Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Bayan ɗaukar lokaci, ko mu ce kwanaki, ko mu ce kusan wata ba mu magana game da abin da ya shafi Gaza ba, ta yiwuwa mun haura wata ba mu magana akan abin da ya shafi wato yaƙin Gaza ko abin da ya shafi Falasɗinawa ba. A yau za mu yi tsokaci game da wasu abubuwa marasa daɗi da kuma wasu abubuwan da ka iya kallon su ga sunan baina-baina da suke faruwa a cikin Gaza da yammacin gaɓar kogin Jordan. Abu na farko shine abu ne mara daɗi, shine wato hare-haren sojojin Isra'ila a yankunan da Falasɗinawa suke a Gaza da kuma wasu yankuna na yammacin gaɓar kogin Jordan. Waɗannan hare-hare na sojojin Isra'ila sun zo ne a ranar nan da muke ciki da Donald Trump zai gana da Benjamin Netanyahu. Me ce ma'anar hakan? Me Isra'ila take nufi da waɗannan hare-hare? Kamar yadda za mu yi tsokaci game da gargaɗin Abu Ubaida, mai magana da yawan bataliyar Al-Qassam Sabo, wanda ya ainihin gaji marigayi Huzaifa Kahalot, tsohon mai magana da yawun wato bataliyar Al-Qassam, inda Abu Ubaida ɗin ya gargaɗi wato 'yan kwangila, informant, waɗanda suke wa Isra'ila aiki ta hanyar sojan gona ga Falasɗinawa, cewa kwanakinsu ya kusa ƙarewa. Shin me Hamas suke shirin aikatawa waɗannan 'yan kwangila? Batu na uku wani batu ne na baina-baina, shine shin wannan abin farin ciki za mu kira shi ko kuwa abin baƙin ciki? Wannan abin ci gaba ne ga Falasɗinawa ko kuwa ci baya ne? Yana tsaka-tsakiya, yana ƙarƙashin alamar tambaya, shine shigar da sojojin wato wanzar da zaman lafiya na Indonesia kimanin mutum 8,000 zuwa cikin Gaza. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwa guda uku waɗanda za mu yi tsokaci a kansu a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Tun daga watan Oktoban shekara ta 2023, sojojin Isra'ila sun kai miyagun hare-hare a sassa na Gaza, har ma da haɗi da yammacin gaɓar kogin Jordan. Sun kashe Falasɗinawa masu yawan gaske a iya Gaza. Kiyasin da aka yi zuwa yanzu, sun kashe sama da mutum 72,000 a magana da nake muku a yanzu. Amma mutanen da suka raunata, rahotanni na cewa, ko in ce bincike da sakamako na ba da cewa sun raunata akalla kimanin mutum 171,666, duka a ƙarƙashin aikin Isra'ila wanda ta yi masa take da kare kai ko kuma yaƙi da ta'addanci. An yi tambayoyi game da irin waɗannan hare-hare da Isra'ila take kaiwa da sunan kare kai akan Falasɗinawa. Shin su waye suke kaiwa Isra'ila hare-haren da take kare kanta? Waɗannan mata da yara ƙanana take kashewa ko kuwa mayaƙan Hamas? Idan mayaƙan Hamas ne, shin mayaƙan Hamas su suka fara kaiwa Isra'ila hari ko kuwa sun kai harin ɗaukar fansa ne, sun kare kansu daga abin da Isra'ila take aikata musu? Duka tarihi shi zai ba da amsa. Tun bayan kafa haramtacciyar ƙasar Isra'ila a tsakiyar Falasɗinawa, sojojin Isra'ila ɗin suke ta aikata miyagun laifukan yaƙi a tsakanin al'ummar Falasɗinawa. Suna kashe mata, suna kashe yara, suna kama tsofaffi su je su ɗaure. Abubuwa na rashin kyautawa da danniya da fin ƙarfi sun faru a Gaza. Wannan ne ya fusata Hamas har ta kai ga sun yi harin martani akan Isra'ila a harin 7 ga watan Oktoba. Duka duniya ta shaida, gabanin Hamas su kai wannan hari a ranar 7 ga watan Oktoba, Isra'ila ta kai ire-iren waɗannan hare-haren barkatai a sassa na Gaza. Tun kafin a kai ga wannan hari, Isra'ila tana kisan kiyashi ga Falasɗinawa. A lokaci guda, takan kai harin da za ta kashe mutum 10 a wasu yankuna. A wani lokacin ma akan kashe mutum 50 a lokaci guda a wani hari na ta'addanci da Isra'ila ta kai. Kame kuwa wannan ya zame wa Falasɗinawa kamar ɗiba a kai makaranta. Kawai da gari ya waye sai dai kaga an zo ana gicciye babban mota, ana bi gida-gida, ana bincike, ana zaƙulo Falasɗinawa, ana tafiya da su. A taƙaice dai an mamaye su, an mai da su bayi. Da wannan ne duniya ba ta yi wa Isra'ila uzuri ba yayin da Isra'ila ta ce kare kanta take yi. Duniya ta kalli abin da Isra'ila take aikatawa ta wannan fuskar a matsayin zalunci da fin ƙarfi. Amma game da yaƙi da ta'addanci, duniya ba ta kalli abin da Hamas suke aikatawa a matsayin ta'addanci ba, sai 'yan tsirari daga cikin waɗanda son zuciya da ɓangaranci yasa suke marawa Isra'ila baya. Amma mafi yawan ƙasashen duniya ba su kalli Hamas a matsayin 'yan ta'adda ba. Sun kalli Hamas ne a matsayin wasu mutane waɗanda aka zalunta suke fafutukar ƙwatar 'yancin kansu da na al'ummarsu, amma aka ce ba su isa ba, ake bin su ake kashewa. Sun yi zaɓe, an tabbatar da cewa su suka ci zaɓe. Isra'ila ta haɗa kai da Harkatul Fatih aka hana su mulki.
Ƙarshe suka ƙwace iko da yankin Zirin Gaza. Abubuwa da yawa suna ta faruwa har ta kai ga an musu matsin lamba ta hanyar yaƙar su da zaluntar su, ta kai ga sun kai harin 7 ga watan Oktoba. Ta ya ne za a kira su da suna 'yan ta'adda? Shin Isra'ila ita ce ta cancanta a kira ta da mai kare kai, ko kuwa Hamas su ya fi cancantar a kira da masu kare kai? Shin wannan sunan na ta'addanci, wa ya fi cancantar a jefa da shi a tsakanin ɓangarorin guda biyu? Sannan wa ya fi cancantar a kira mai yaƙi da ta'addanci ko mai kare kai? Ba shakka waɗannan amsoshin suna cikin zukatan da yawa daga cikin al'ummar wannan duniyar, yayin da ma wasu harsunan suke furta amsoshi na waɗannan tambayoyi har a Amerika, kai har a cikin Isra'ila, Birtaniya da sauran ƙasashen da ke marawa ayyukan Netanyahu baya. Ana samun 'yan zanga-zanga da suke fitowa suke tabbatar da cewa Falasɗinawa zalunta su ake yi, Hamas ba 'yan ta'adda ba ne. Rabuwar kan ƙasashen Turai game da abin da Isra'ila ke aikatawa a Gaza da rabuwar kansu game da amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa duka amsa ne akan cewa zaluncin Isra'ila ya kai ƙololuwa akan Falasɗinawa, kuma duniya tana buƙatar takawa Isra'ila birki. Sai dai an jarrabi duniyar a wannan lokacin da cewa wasu mutane ne da suke tafiya akan tsarin da ya fi kama da tsarin dabbobi suke jagorantar duniyar. Suna ba da umarni akan abin da yake zalunci ne, suna hani da abin da yake adalci ne. Case ɗin Jeffrey Epstein ya isa ya tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen waɗanda ba su ji kan yara ƙanana da ake kaiwa tsibiri na Epstein ake watsawa ba, yadda ma ake zargin in an gama haka halaka su ake don kada su tona asiri. Ba za su ji tausayin yaran Gaza da ke rayuwa a tsakanin cinya da ƙirjin iyayensu da kafaɗin iyayensu maza ba, da suke kai komo tsakanin gidajensu da makarantunsu na Islamiyya a cikin unguwarsu, a cikin garinsu cikin aminci. Ba za su taɓa tausayawa irin waɗannan ba, domin tuni rahama ta riga ta gama ƙauracewa daga zuciyar wanda zai iya ɗaukar yarinya 'yar ƙanƙanuwa wacce bata fi shekaru 6 ko 7 ba, ya keta da ita a cikin jirgin ruwa ko a jirgin sama, ya keta da ita ta cikin teku, ya tsallaka cikin wani tsibiri inda ba gida gaba ba gida baya sai wannan tsibirin, sai irin al'ummar da ke rayuwa a wannan gurin, ya ajiye ta a wannan gurin, ya tattaro ire-irenta da yawa a ci gaba da rayuwa da su, rayuwa da bata dace da ƙaramin yaro ba a dokar ƙasa da ma dokoki na addinai da al'adu gaba ɗaya. Ba shakka wannan ba shi da wani tambari na tausayi ko jin kai a fuskarsa, balle a cikin zuciyarsa. Abin tambaya anan shine, menene ya faru a Gaza da yammacin gabar tekun Jordan na har-haren Isra'ila? Rahotanni na cewa sojojin Isra'ila sun yi harbe-harbe ta saman jirage a wasu yankuna na gabashin Khan Yunus. Kamar yadda rahotannin ke cewa, sun yi amfani da jirage masu saukar ungulu, haka zalika sun yi amfani da bindigu masu cin dogon zango, sun yi harbe-harbe, harbe-harben da ya bayi ga asarar rayuka da raunukan mutane Falasɗinawa daga cikin mata da ƙananan yara waɗanda ba maɗauka makamai ba ne. Kamar yadda sojojin na Isra'ila suka koma yammacin gaɓar kogin Jordan, nan ma suka yi harbe-harbe har da harba hayaƙi mai sanya hawaye wanda ake cewa barkonon tsohuwa, wanda hakan ya bayar da tarnikewar hayaƙi da tari na mutane da tashin cututtuka irin su asma ga waɗanda suke da wannan cuta daga cikin al'ummar yankin. Wannan harin ya zo ne kamar a matsayin shimfiɗa na tattaunawar Benjamin Netanyahu da Donald Trump. Domin haka za a kalli al'amarin, domin ba su kai waɗannan hare-hare ba sai a yau da suke shirin ganawa. Abin tambaya a nan shine, me yasa suka aikata hakan? Wannan ɗabi'a ce da aka riga aka santa. A daidai lokacin da ake magana kan tsagaita wuta ko tattaunawa, sukan yi irin waɗannan hare-haren. A wani lokacin sukan yi waɗannan hare-haren ne domin matsin lamba ga Hamas da Falasɗinawa don su amince da dokar da za su iya fitarwa a waccan tattaunawa. Ma'anar ire-iren waɗannan hare-hare shine ƙoƙarin fusata al'ummar Falasɗinawa su ƙara matsin lamba ga Hamas, su ƙara ƙin su, su ƙara tilasta musu ajiye makamai ko ficewa daga zirin Gaza. Duka wannan yana cikin shirin Isra'ila na karɓe makamai daga hannun Hamas. Domin a halin da ake ciki yanzu, jaridar Times of Israel ta wallafa cewa wato Isra'ila, ko in ce sojojin Isra'ila, sun gama shiryawa tsaf domin kai farmaki sabo a cikin Gaza. Me suke nufi? Kamar da bayanan jaridar ya nuna, sojojin na Isra'ila sun ce za su kai sabon hari ne a Gaza domin tirsasawa Hamas wato ajiye makami. Kamar yadda bayanan na Times of Israel ta bayyana, wannan har-haren da sojojin Isra'ila suke shirin kaiwa zai iya zama mafi munin hari sama da na baya, zai janyo yaƙi mafi muni sama da na baya, saboda yanzu wato Isra'ila ba ta da wata fargaba na waɗanda aka yi garkuwa da su. Ku kula fa da wannan maganar. Tun a baya yayin da muke fashin baki akan wannan batu, mun sha faɗa, mun sha nanatawa cewa wannan wato shirye-shiryen Isra'ila game da fursunoni da wasu dabaru da suke na cewa su sako fursunoni gaba ɗaya, ba su yadda a saka tsilli-tsilli ba, wata manufa ce na yawa Hamas kwaf ɗaya.
Kuma na sha faɗi, matuƙar ba fursunoni a hannun Hamas, to Isra'ila sun samu damar da za su ci gaba da yin abin da suke sama da baya. To yanzu gashi jaridar Isra'ila Times of Israel ta tabbatar da hakan, cewa ba makawa sojojin Isra'ila suna so su aiwatar da wannan batu a wannan hari, sabon hari wanda ya fi na baya muni, domin tursasa Hamas ajiye makami. Da yake jaridar ta ambaci yanda Trump da kansa ya sha ba da lamunin cewa Hamas sun yi alkawari za su ajiye makami, to amma ba su faɗi haka a bainar jama'a ba. Trump shine yake yawan faɗin hakan, amma su daga janibin su babu wannan batun. Abin takaici, jaridar tana ta ambatan Hamas da ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar ta'addanci. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wani abin takaici, tare da irin waɗannan hare-hare da sojojin Isra'ila suke kai, wanda iya wannan hari da aka yi a yau kaɗai ya janyo asarar rayuka, ya janyo ɓanna, wanda ana magana cewa bayan da aka tun daga tsagaita wuta zuwa yanzu sojojin Isra'ila sun kashe sama da mutum 580. Bayan fa an tsagaita wuta ƙarƙashin wannan yarjejeniya ta cewa an tsagaita wuta an samu zaman lafiya kenan, amma sun kashe sama da mutum 580. To wani abun kunya gaba da waɗannan mutane, tare da wannan abu da suka aikata da ainihin irin abin da suka aikata a baya, a halin da ake ciki yanzu, wai fa Isra'ila ɗin a cikinta ne aka samu wasu daga cikin mahukuntanta, musamman a jam'iyyar su Ben Gvir, wanda yana cikin masu tsananin tsatsauran ra'ayin ƙiyayya da Falasɗinawa, suka fito da sabon ƙuduri. Wani irin ƙuduri ne? Shine ƙudurin zartar da hukuncin kisa akan Falasɗina da ke hannun Isra'ila. Wai waɗanda aka samu suna da hannu a hare-hare akan Yahudawa, za a zartar musu da hukuncin kisa. Wanda yanzu maganar da ake, wai wannan ƙudurin ya wuce nazari na farko a majalisar ta dattawa, yanzu zai tafi nazari na biyu. Wannan shine abin da suke ƙoƙari, shine za a nazarce shi a karo na biyu, wanda da ƙarshe za a zartar da hukuncin kisa. Duk da yake sun sami rabuwar kai, wasu daga cikin Isra'ilawa, musamman masana harkokin shari'a da masana tsaro, suna cewa wannan ƙudurin matsala ne. Da haka suka soki ƙudurin, suka ce zai sake haifar da tashin hankali mafi muni a yankin. Suna jin tsoron akibar abin zai janyo wato samun wato tawayen Falasɗinawa da sake ɗaukar zafi na sake kai wasu hare-haren. Da haka suna ganin wato zartar da wannan ƙuduri abu ne ba mai kyau ba. Da haka sun yi suka game da shi wannan shiri da wannan yunkuri da ake. Ba shakka wannan abun kunya ne, yana nuna cewa waɗannan mutanen ba su ɗauki wani mutum a matsayin mai haƙƙi ba sai kansu. Su a yanzu iya harin da suka kai bayan an tsagaita wuta laifin yaƙi ne. Sun kashe sama da mutum 500, amma su sojojinsu ba za a hukunta su ba. Babu maganar hukunci, daidai suka yi. A ƙarƙashin karya yarjejeniya suka aikata haka, daidai suka yi. Su kuma waɗancan a lokacin da aka je ana kashe su ne suke kare kansu, suka yi martani, aka bi ana kamawa. Ƙarshe za a ce to su za a zartar musu da hukuncin kisa saboda su ba mutane ba ne. Ku duba wannan zallar ɓangaranci da san kai, amma kuma duniya tana ji tana gani. Duka abin kunya ya tabbata ga Larabawa na Gabas ta Tsakiya da ke kewaye da wannan al'ummomi guda biyu, suna ganin irin wannan son kai ba tare sun ɗau matakin da ya kamata a kansu ba, duk da mun san an fi ƙarfin su ne. To amma dai akwai nau'i na wawanci da son zuciya da karkata ga son wanzuwa akan mulki ba tare da duba da maslahar al'ummarka ko ƴan uwanka waɗanda suka shiga matsala ba. Duka ba a matsalar su ba ta wuce cewa suna tsoron abin da ya faru da Falasɗina ya faru da su, suna jin tsoron kada abin da ya faru da su ya faru da al'ummar su. Kaga wannan shine ƙarshen rashin haɗin kai. To a irin wannan lokaci ne Abu Ubaida, mai magana da yawun bataliyar Al-Qassam, ya fito ya yi wani rubutu wanda kafin yaɗa labarai suke yaɗawa, wanda duka gargaɗi ne ba ga Isra'ila ba, ga 'yan informant waɗanda suke bada bayanan sirri ga Isra'ila. Ko da yake ya waɗannan maganganu ne a jiya gabanin harin yau, to amma gabanin hakan sojojin Isra'ila dama sukan kai hare-hare. Ba ma magana ne akai a 'yan kwanakin nan, shi yasa ba mu ainihin tsokaci akai ba. Banda hare-hare har da kame da abubuwan da suke yi a yankunan. To bayanai na sirri sun zo wa Hamas cewa duk inda Isra'ila ta je ta kai hari, tana samun wasu bayanai ne na sirri daga wasu daga cikin wato informant. Galibi wani lokacin sukan ba da bayani a gurin akwai wasu cikin Hamas, yayin da wani lokacin sukan je su kai bayani na ƙarya kawai dan aje a kashe mutane ma ba da haƙƙi ba, wanda shine abin da ya fi yawa galibi, dan su karɓewa Isra'ila kuɗi. Hakan ce ta sa suka yi musu gargaɗi da cewa 'yan kwangilar da suke baiwa Isra'ila bayanan sirri, suke mata aikin sojan gona a cikin, ma'ana suke ɓadda kama suna sajewa da fararen hula na Falasɗina bayan Isra'ila suke wa aiki, to ƙarshen su ya kusa zuwa, kuma ƙarshen su shine kisa da gushewa, ko maƙiya ba za su iya ba su kariya ba. Haka Abu Ubaida ya gargaɗe su, ya tabbatar da cewa ƙarshen su ya kusa zuwa. Wannan ya nuna cewa suna tattaro bayanai akan su da shige da ficen su da su waye su da kuma shirin ɗaukar mataki a kansu.
Lamarin Yasir Abu Shabab ba a nesa yake ba. Ba shakka abin da ya faru da shi baya gaza hukunci daga ɓangaren Hamas da suka zarta masa ta hanyar da aka bi da wani salo na siyasa. Kama wasu masu leƙen asiri waɗanda aka zarta da hukuncin kisa a bainar jama'a Gaza sanannen abu ne. Da haka daga nan zuwa kowane lokaci kana iya jin Hamas sun zartar da hukuncin kisa akan ire-iren waɗannan masu ba da bayanan sirri. Haka zalika ya ambaci cewa 'yan gwagwarmayar mu da aka tsare a Rafah sun fifita shahada akan miƙa wuya. Nan ya yi tsokaci ne game da wasu mayaƙan Hamas da suka gaza fita a cikin ramin gidan ƙasa bayan da sojojin Isra'ila suka yi musu ƙawanya. Mun yi magana akan wasu a baya, sama da mutum 200. To nan ma wasu ne Isra'ila suka mamaye inda suke. Wanda in ka haɗa maganganun Abu Ubaida na da ya gabata wancan da wannan, zai bayyana a gare ka cewa waɗannan sojojin mayaƙan Hamas da aka tsare a wannan waje, an tsare su ne da haɗin kan wasu maciya amana, informant, waɗanda suka ba Isra'ila bayanan sirri game da su. Aka zo aka sa su a cikin wato takunkumi, wanda yunwa da ƙishirwa da ƙarin guzuri ta matsa su, babu abin da za su iya yi sama da yaƙi. Ma'ana ba za su yarda su miƙa Isra'ila wuya su ainihin ƙasƙanta ba. Muhimmin abu na gaba wanda ya ɗauki hankali shine batun Indonesia, cewa Indonesia tuni ta tanadi kimanin sojojin wanzar da zaman lafiya kimanin wato mutum 8,000. Sojoji ne sun kai mutum akalla mutum daga 5,000 dai abin da ya kai mutum 8,000, kamar da rahotannin ke faɗi. Tuni an fara horar da waɗannan sojoji domin su shiga Gaza domin samar da zaman lafiya a cikin yankin. Sai dai ana ta tambayoyi game da wannan yunkuri bayan da Hamas su daga ɓangaren su tuni sun riga sun nuna rashin amincewarsu da shigowar kowace irin wato ƙungiya ta soji da kowace irin runduna ta soji wacce ba ta Falasɗina ba, inda suka ce lamarin Falasɗina na Falasɗinawa ne, ba su amince wani bakon haure ya shigo da nufin ba su tsaro ba. Sai dai Isra'ila ta amince da hakan, kuma ita ce take yada wannan rahoto na shigowar sojojin Indonesia, wanda hakan ya haifar da kokonto. Idan har Hamas sun ki amincewa da shigowar su, Isra'ila ta amince, hakan yana ba da wani sako cewa shin sojojin Indonesia za su da nufin samar da zaman lafiya? Shin za su yi aiki na hana Isra'ila kai hare-hare da nuna jin kai ga Falasɗinawa, su dakatar da yaƙin, ko za su yi aiki ne ga Isra'ila ta hanyar yin zagon ƙasa ga Hamas, wanda za a iya amfani da su wajen bibiyar Hamas? Wannan shine haifar da kokonto. Muka sanya wannan batu a ƙarƙashin alamar tambaya. Ba za mu kira shi na farin ciki ba, ba kuma za mu kira shi na baƙin ciki ba. Ko da yake abin da ya fi kusa shine wato daƙile hare-hare da yaƙuƙuwa a yankin da ƙoƙarin kawo zaman lafiya ga ɓangarorin guda biyu. To sai dai kuma kasancewar Hamas sun ki amincewa da hakan, kuma kasancewar wannan ita ce runduna ta farko da za ta shiga, sannan kasancewar za ta shiga ne ƙarƙashin shirin Donald Trump guda 22 wanda ya kawo domin samar da zaman lafiya a yankin, dole akwai alamar tambaya har sai an ga abin da ya biyo baya sannan za a tabbatar. To sai dai muna fatan alkhairi, kasancewar ƙasar Indonesia ƙasar musulunci ce, sannan suna da kyakkyawan layi da Falasɗinawa. Muna fata ba za su yi haɗa kai da su a rusa Falasɗinawa a farantawa Isra'ila ba. Wala Allah Isra'ila na yin murna da hakan ne saboda wani mugun shiri da take da shi a ƙasa game da shigowar tasu. Abu ne sananne, an yi riga an samar da irin wannan runduna tun a baya a Gaza din a rikice-rikice da dama, kamar yadda a Syria haka ce ta faru a yankin Golan, aka samar da irin wannan runduna domin wato kawo aminci. Irin wannan yakan ba da dama na wato a samu lafawar har-hare. To sai dai Isra'ila a duk lokacin da ta tashi karya doka, takan iya karya doka ko da irin waɗannan rundunoni. To amma samar da sojojin Indonesia 8,000 na nuna ƙasashen in suka shigo da nasu da yawa, za a samu dubunnan sojoji a cikin ƙasar, wanda ko da a ce hakan zai ba yankin tsaro. To amma dai Falasɗinawa ba wannan ne abin da suka fi buƙata ba, sun fi buƙatar aminci. Me zai hana waɗannan sojojin su shiga Isra'ila? Saboda Isra'ila ba a rikici, su ne aka jefa yankin su a cikin rikici da matsala. Ba shakka wannan wata jarraba ce ga al'ummar Falasɗinawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fitar da su, ya ba su aminci. Yana daga cikin abin da yake da muhimmanci a ce an yi tsokaci akai shine ƙara shigar da kayayyakin agaji, yawan wato kayayyakin agajin da wato ƙasar Turkiya take shigarwa a cikin Gaza. Ta ƙara wato yawan adadin domin taimakawa Falasɗinawa da kayayyakin sanyi da sauran kayayyakin buƙata da ɗan adam yake buƙata a irin wannan yanayin na sanyi, waɗanda suka shafi suturu, kayayyakin girki da sauransu, waɗanda za su sauƙaƙe musu rayuwa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.